Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 19 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Python. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan Python tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan lower function a cikin Python. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan upper function a cikin Python. Kamar yadda na faɗa, duk wanda ya kalli Koyi Excel series da na yi, za ku ga mun yi upper, mun yi lower a cikin Excel. Akwai waɗannan function ɗin a cikin Excel. So a Python ma muna da waɗannan functions ɗin. But yadda suke a can, kamar da muka yi lower yana maida muna rubutu, yana muna letters su zama lower, shi ma upper yana maida muna su zama upper. Abinda Python bai da proper. So that's the difference between Excel and the Python. Python babu proper. So now what we are going to do is we are going to practice the upper. So let's see how it is. So let me just say equals to, I will just say Ahmad, then I will say a dot, that is the variable a dot upper, just the way we did lower, just put upper. Then if we press it, it will turn everything to upper case. Zai kuma alphabet ɗin za su koma capital letters. So shine abin da wannan upper in yake. Kuma kamar yadda bada misali a lower, muna amfani da shi mu yi converting duk wani input da aka saka a data, mu mai da wannan input in ya zama yadda muke buƙatar sa. So wannan muna iya yi yadda muke so. So sometimes you can even store this upper in a variable. You can say variable b is equals to this. So I can just call variable b. If I say print b, print b, it will print capital letter. But if I print a, it will print the one that I put in proper way da na rubuta shi, Ahmad. So don't get confused. Duk waɗannan abubuwan suna da sauƙi. Kamar da nuna muku yadda muke wannan abu, muna bi ne kaɗan kaɗan, daki daki. So if you can practice, zaka ci gaba da practice, zaka koyi abun sosai. Bai da wani wahala. Sometimes you need to sit down, you need to think. Ka zauna ka yi tunani, ka ɗauko biro da takarda, ka dinga rubuta, to ya za a yi kaza, zan ka rubuta, then okay, let me practice in gaya abun yake. Da haka mutum yake koyon abubuwan, kuma da haka yake creating a lot of abubuwan. So ban so mu daɗe a wannan video, insha Allah nan za mu tsaya. So this is upper, mun yi lower, this is upper. So I know you learn something new on this. So please practice this. Next video za mu ci gaba insha Allah. Da fatan Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.